Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri. Saudi Arabia officially ta shigo cikin yakin Iran nan, malam, ba dama, saboda yanzu hakan ga sun kashe sojojin Iran kamar guda guda 20. Ku samu hankuri in kawo muku labari. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar wannan, saboda lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani. Sannan kuma muna roƙon ku da ku like, ku share, ku comment, ku tura ku ba sauran yan wayen ku, ku copy link nan ku ba sauran yan wayen ku. Idan ka like ana an san kuɗi ne. In ka like ka kare, in ka comment ka kare, in ka share ka kare, ka zo na biya ka. Don ban ga dalilin da yasa da ga video ga kuma baka share ka ba sauran yan waye saboda su ma su ci amfanin shi ba. Ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Saudi Arabia, lokacin da ababen da ke faruwa ga duka, Saudi Arabia ba su sa hannunsu a ciki ba, amma yanzu Saudi Arabia sun sa hannunsu a ciki. Saudi Arabia sun je sun kai ma 'yan Iran hari. Mun ce 'yan Iraq suka kai ma hari, amma 'yan Iran suka je suka kai ma hari. Ku samu hankuri na samu ku fahimci. Saudi Arabia sun kai hari daga wani yanki Iraq da ake kiran shi Diyala, Diyala province, suka kai hari wannan wurin nan. New York Times suka report wannan, amma ko 'yan Saudiya yanzu haka sun yadda sun amince cewa kamar eh, suka kai wannan harin nan. Hari daga wani wuri ne ana ajiye kayan yaki, wato depot ne na kayan yaki, kuma ana ajiye logistics wannan wurin nan suka kai hari. To sai ba su yi sa'a ba, cikin wannan harin nan sai sojojin Iran, ko ce instructors ko advisors in Iran guda guda 20 a wannan wurin nan sai suka kashe su. Daga cikin wannan instructors nan akwai wasu manya-manyan kwamandodi a ciki. Cikin wayannan mutane 20 da suka rasa rayukansu, akwai IRGC a ciki, ba da su da yawa haka nan. To amma yanzu wannan MPMF nan, saboda MPMF nan su suka fara kai ma 'yan Saudiya hari. Saudiya sun ce kamar MPMF nan, wato Popular Mobilization Forces kenan, su suka fara kai musu hari tukunnan suka rama. Inda suka rama nan ne she ba a yi sa'a ba, suka je suka kashe wasu sojojin IRGC. Amma sun tabbatar da cewa kamar eh, gaskiya ne su suka kai wannan harin nan. Kuma MPM su ma sun yarda kamar eh, mutanen su adadi kaza sun mutu. Dalilin da yasa New York Times suka fito da wannan report kenan. Yanzu dai yakin nan ba mu san abin da 'yan Iran da su yi akan wannan ba, saboda 'yan Iran ba su faɗi komai akai ba. 'Yan Iran ba su faɗi komai akai ba. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, ainihin an kashe wasu 'yan IRGC ko ba kashe wasu 'yan IRGC ba, akwai advisors wurin ko ba advisors wurin nan, muna jira mu ji bakin 'yan Iran. To amma yanzu haka su MPMF su sun confirm cewa kamar eh, mutanen sun mutu cikin wannan depot nan da 'yan Saudiya suka kai wannan harin nan. Amma ba wannan kawai ba, 'yan Saudiya suna gama kai hari daga Iraki na shi suka kuma sanarwa cewa kamar za su kuma kai ma 'yan Yemen hari. Amma yanzu hakan ga ba a sani ba za su kai harin nan ne akan ruwa ko kan land, ba mu sani ba, ko ta iska shine ba mu sani ba. Amma sun ce kuma suna shirye-shiryen kai ma 'yan Yemen hari full force. Ba mu sani ba sun yi su handle ko ba za su handle ba. 'Yan Isra'ila da sun ga wannan ce su ji daɗi, saboda suna kallon kamar dama abin da suka buƙaci kenan. Yau gashi nan abin da suka buƙaci ya zo yana fara aiki. To amma su da kansu sun tsira ko ba su tsira ba? Ba su tsira ba, saboda gobe idan 'yan Iran da su kai musu hari, su sun yi su tsira da kansu ne? A'a, saboda America da ke supporting su na America sun gano su. Eh, saboda har Donald Trump a cikin interview da yake yi da Fox News ya tabbatar da NBC News ya tabbatar da cewa kamar wai Netanyahu ya so ya zo ya bar ya saura cikin yakin nan ne. Eh, abin da Netanyahu ya zo nema kenan, ya so ya bar cikin ya saura cikin yakin nan, abin da zai saura cikin yakin ba ne, in ji shi da bakin shi. Ba mu sani ba ya yi wani abu daban ko ba zai yi wani abu daban ba, saboda kun san shi da kanshi bai san ma inda ya dusa ba. Kanshi ma bai da kayan yaki, saboda yanzu hakan ga yau da muke maku maganan ga, Financial Times kuma sun report cewa kamar wo Donald Trump ya yi musu interview, wato su da shi sun yi magana. Shi Donald Trump ya ce musu kamar sun tambaye shi batun Patriot missiles nan ne, wato Patriot Air Defense Interceptors nan. Shi Donald Trump ya ce kamar shi bai sani ba ma, bai san adadin da suke da shi ba. Dalilin da ya sa ma bai ma yadda yan Ukraine a ba su licenses su je su yi Patriot missiles nan kenan, saboda su da kansu America suna buƙata. Sannan su barin faɗi muku, yan Saudiya suna wasa an kai su a baro, saboda idan ka kalli yanzu yanda yakin nan ke tafiyan nan, yanzu yan Isra'ila sun yi haka nan sun fita ciki, saboda sun ga inda abin ke tafiyan nan, yanda yan Iran suka daddanna musu mari duwawunsu, suka bambamari tumbinsu da ko nan nan sun ji jiki mai sun mamasa, sun nemi wuri sun gurgusa sun saya, sai suka tura America. Yanzu America kuma na neman hanyar fita. Yanzu ku Saudiya da ku je ku shiga, ayin kuka shiga America ya bar muku yakin nan ya gudu ya fita. To amma abu guda ne, yan Saudiya kuma na kallon kamar akwai yan America, don shi da su je su yi wannan yakin nan. Kuma abu guda ne, su yan Saudiya sun ce kamar abin da suka yi gaba escalation ba ne, da su yi ne su fita ciki. To amma ga abin da kuma ke faruwa kata kasa kasa kasa, mutane ba su sani ba. Yan America yanzu hakan ga Wall Street Journal sun report cewa kamar yan America na Neman hanya su fita saboda sun fara review yakin ga military presence su da ke Kuwait nan. Sun yi su fidda military presence su da ke Kuwait nan, Kuwait nan, Kuwait, Kuwait, Kuwait. Da su fara fidda military presence, wato bases su da ke cikin Kuwait duka suna su fitar su koma da shi gida. Ba su Kuwait kuma suna abin da suke bukata kenan. Amma har in dai suka yi suka fita cikin Kuwait, ba a samu komi ba, ba a yi wani magana cikin ƙasar America ba, ba dibiya wani pressure kan shi ba, ya zo ya fita Bahrain, ya zo ya fita UAE, ya zo ya fita Jordan, ya fita ko ina, saboda ainihin presence su daga Middle East nan da kanshi ma yana tucan America ne. Sannan kuma ga wani babban story, ga harin da 'yan Iran suka kai. 'Yan Iran sun kai hari a cikin Egypt, amma ba su attack ainihin garin Egypt ba. Akwai wani babban jirgin ruwa da ke kan ruwa na 'yan America ne, sunan shi Energos Winter FSRU. To 'yan Iran sun kai ma wannan jirgin ruwan nan hari. Amma wannan jirgin ruwan nan ba zallan jirgin ruwan ba ne, sannan kuma ba zallan jirgin ruwan da ke dokan mai ba ne, a'a, shi wannan jirgin ruwan energy ne. To amma aiki ike yi sosai sosai sosai, yana an san gas da aka chilling shi, wato ya zama chilled one. Wanda terminal ne yana da girma sosai, shi convert wannan chilled gas nan into gaseous state da kanshi, sai su doki suna power energy grid da shi, kamar dai working terminal kenan. Yanzu 'yan Iran sun kai hari wannan wurin. To amma da 'yan Iran suka kai hari, 'yan Iran ba su fito sun zo sun ce kamar nasu ba ne ko su suka aikata wannan ba. A'a, 'yan Iran ba su faɗi komai ba. Da aka ce 'yan Iran suka yi ma, 'yan Iran still ba su fito sun faɗi komai a kai ba. Amma IRG sun fito da statement daban. Ni na kallon kamar wannan barnan nan ma ya fi wannan barna da su ba su ce kamar su suka yi gaba. Sun bar da wannan saboda wanga barnan ga 'yan IRG sun ce kamar wasu sun bata F-35 fighter jet jiya kawai guda guda shida. Kuma mai ji guda guda shida, uku ya gyaru, uku ba zai gyaru ba. Ukun sun bata shi ne sam, amma ukun nan watakila wani fuka-fukin shi ne an ya ja so fuka-fuki ko an ya gyara sabon fuka-fuki a manna mai, amma ya iya gyaru. Amma sauran ukun nan shi ya bata sam. To shine yan science suka zo suka ce kaman karya ne, karya ne, babu wani abin da aka bata shi. Ai ba karya suke yi, yan Iran ga suna da karya. Suka ce kaman a mu karya muke yi, ai gara ku daina wannan karyan da kuke yi nan, ku nuna ma duk duniya ga abin da ke faruwa daga air bases ku, ku nuna ma duk duniya barnan da muke yi, ko an ji tausayin ku a nemi hanyar da bar ku fita cikin yakin ga. Amma kuna kallon kamar kun ta yin karya kan ga. To shi yan Iran suka ce kamar ga receipt. Shi yan Iran suka zo suka kawo 4K view of satellite images, suka kawo, suka zo suka aje, suka ce kamar gashi nan, kun ce kamar karya muke, gashi nan ga hangars ga duka mun tarwasa hangars ga duka, kuma dukkan su F-35 fighter jet ke ciki. F-35 fighter jet ba ƙaramin F. Allah, Iran, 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 Iran. Idan kana buƙatar inda 'yan America suke shan duka sosai, malam, Kuwait nan fa suna shan duka wo, suna shan duka sosai, saboda hangars guda biyu da aka tura drones ciki, wato drones ke cikin wannan hangars nan, 'yan Iran sun fasa wannan hangars guda biyun nan. Sannan kuma da fuel depot inda aircraft ke shan fuel da helicopter suke shan fuel wurin kuma 'yan Iran sun tarwasa wannan wurin nan duka cikin Al Salem Air Base daga cikin Kuwait. Zo je interview shi aka tambaye shi, shin kana kallon kaman yaƙin kanga yana da alaka da yaƙin da ke faruwa daga Middle East nan, ko America ko Donald Trump na ganin kaman yaƙin yana da alaka? Ko Donald Trump dai ban yi sure yana ganin kaman yana da alaka ba. To amma ni na ganin kaman yana da alaka saboda Russia su suke ba 'yan Iran intelligence. Russia sun ba 'yan Iran drones. Russia ba su faɗi ne, amma mu duka mun san da wannan. Shi aka tambaye shi, kai sure? Wani ai sure sosai, na sani ne, na san abin gana faruwa ne. Sannan kuma 'yan Russia suna jin daɗi from intelligence da muke samu. 'Yan Russia suna jin daɗi cewa kamar yaƙin ga ba a sanar da zai kare ba, saboda in aka kare yaƙin nan ai da zuwa taimaki 'yan Ukraine su yi yaki 'yan Russia ku. To yanzu ba kare yaƙin ba, ba kuma sanar da zai kare ba, balle ma a bamu Patriot missile mu sare sama mu. Gashi nan muna nan muna jin jiki, don shi yaki ne yana da alaka, yana da alaka, yana da alaka na jiji soko. The Times of Israel sun fito da wani report, amma Donald Trump ma ya zo ya magana a kai, ya ce kamar eh shi ma zuwa zana dogon post a kai, wai yanzu dai ya kamata lokaci ya kai a anshi kayan yaƙin 'yan Hamas board nan, yanzu lokaci ya kai su soma aikin su ko su ci gaba da aikin su. Na ce kamar kai Donald Trump, kai Donald Trump, wannan hankali bai da shi, saboda abin da Netanyahu ya je karantar da shi kenan. Me yasa Netanyahu ya je bayan ya fito wurin ya komo gida da kwana 2 yanzu ka fara maganan peace board, bayan sun je sun tura ka cikin yaƙin da suke cewa kamar wannan shine babban yaƙin su? Me yasa yanzu da su zo su yi wanga abu? Saboda sun kawo ka kai kana yaki, ba ka fita cikin wannan yaƙin nan. Allah mutum ke ga ya zo yana maganan wai batun peace board, kuna kallon kamar an bar ku yi wannan ko? Eh, saboda yanzu haka kowa ya busy, an strike Egypt, 'yan Yemen sun strike Saudiya, 'yan Yemen da Saudiya na yi, 'yan Saudiya da 'yan Iraq na yi, 'yan Saudiya da 'yan Yemen na yi, ha kowa na yi da kowa, don shi da su bi ta baya su cuci 'yan Hamas. Abinda suke son su yi kenan, amma ba abin da zai Faru bane hakan ga, saboda yanzu hakan sun ce kamar wai kayan yaƙin 'yan Hamas duka ya kamata lokaci ya kai a anshi. Sannan kuma an train mutane guda guda 5000 cikin kasan Gaza, su da su zama polisan Gaza. Ala ce a kun indoctrinate su dai, kun kwaso mutanen ku wanda da su yi muku aiki dan Gazan da kanshi ma dama kun tun ƙwace Gazan kuma kun kare ai. Kai Donald Trump, kai da kake shugabantar wannan peace board nan, da mutanen nan suka violate wannan law nan, suka ƙetare wannan yellow layi da aka sa, ba kai magana a kai ba, amma yanzu dai ka fito kana magana saboda ya zo ya hura maka kunni. Kai, wani irin duniya ma muke ciki hakan ga? Hey, mu Donald Trump, kai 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 kai, wai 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 wai. Na muku wani video kuma da shi dan ka ƙarshen wannan video ga. Sojojin Isra'ila ne, IDF, sojojin IDF sun aje makaman, sun ce su ba za su yi ba kuma suna rebel. Kuma ba ni ke faɗi wannan magana ba, Hayom da kansu suka report wannan. Akwai wani gidan jaridan Isra'ila da ake kiran shi Israel Hayom, su suka report wannan. Sun ce kamar wai sojojin sun aje kayan yaƙin su, sun aje makaman su, sun ce kamar da su wuce. Cikin bidiyon nan na nuna muku, kun ga cewa kamar sun bubbuga bagi bayan su ko da su wuce gida ne. Daga baya ma akwai wani conflicting report kuma da ya fito ma, kwamandan su ya zo ya tabbatar, ya ce kamar eh, wannan gaskiya ne, saboda ya yi wani abin da bai dace ba ne, dalilin da ya sa kenan ci kamar su ba za su yi wannan aiki ba kuma, ko ba za su yi ci gaba da yi serve Israel kuma ba, su da su wuce gida. To ya kwamandan su ya ce kamar su komo baya, su komo su zo su yi aikin su. To amma ba su ji wannan kwamandin nan ba. Inda ake kenan yanzu hakan ga. Wannan ya faru cikin wani base su da suke kiran su Sde Teiman cikin kasan Isra'ila da kanshi kenan. A nan nan ka ƙarshen shiri na. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nisa, sauran waye su ma su gani su ci amfanin shi. Kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran wayen ku saboda ya je nisa, sauran waye su ma su ci amfanin shi. Na faɗi muku, idan ka like ko ka comment ko ka share, ana an san kuɗi, ni na biya. Don ban ga dalilin da yasa da aka ga wanga video ni fama in ta yin wanga labarin ta labarai haka ga baka like, baka comment ba. In akwai wani biyan da ake biya, faɗi mini na biya. In ba biya kuma, don Allah kai dai ka like. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labarai kuma sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Ma'asalam, muna tare.
בחיות.